Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kicin ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda ya shafa saman kansa, ya wani sihirtaccen murmushi ya yi, ya ce, "Yauwa ummin dad, na sa ki aiki ko? I'm sorry." Ta taɓe baki a ranta ta ce, "Kwantar da hankalinka malam, ba ni na yi ba, ɗan rainin wayau." Amma a fili ta ce, "Babu komai." Ya ce, "To godiya nake yi." Ta yi murmushi ta buɗe abincin ta zuba masa, yana ci yana limshe idansa. Sai da ya gama na kwashe kayan na dawo na yi masa sallama. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Tun daga ranar muka daina faɗa da ni da yayana, sai mutunta juna kawai. Ya Nazim mutum ne mai kamun kai, ga sanin ya kamata. Kullum sai ya sa ni na yi masa girki, ni kuma in sa masu aiki su masa. Tun da dama ya san ban iya ba, ina shan kyaututtuka kala-kala a hannunsa. Tun daga ranar ya Nazim zai kira ni mu sha hirar mu, ya dinga bani labarai na ban dariya, yana min tambayoyi akan makaranta na da kuma irin mutanen da nake hulɗa da su. Ya dinga faɗa min cewar in yi a hankali domin akwai ɓata gari waɗanda suke ɓata ma mutum tarbiyyarsa. In kula da kaina, babu ruwana da samari 'yan yaudara. Ya dinga min wa'azi, yana faɗa min Allah ya ce da kuma abin da addininmu ya sanar da mu. Muna zama na jin daɗi, mun kuma fuskanci juna. Na kuma fuskance shi mutum ne mai son addini. Zaman da ya yi a ƙasan waje bai sa ya canza masa tarbiyyar da iyayensa suka bashi ba. Tsakar dare sai ya kira ni a waya ya ce in tashi in gabatar da salloli ko kuma in yi karatun Alƙur'ani, musamman ma yanzu da yake lokaci ne na watan Ramadana, wata mai albarka. Tun ina kunyan su momi har na dawo na daina jin kunyan su, babu ruwana. Za mu zauna mu hira da shi, sa'an nan in kwashi hirar in dinga ba momi labari. Ya Nazim ya ce min kaza, ya Nazim ya ce min kaza. Hatta ɗakin ya Hashim bana kunyan shiga. Idan ya Nazim ya zo sai in je mu sha hiranmu, sai dai ya Hashim ya fita ya bar mana ɗakin. A wannan lokacin na yi alkawarin insha Allahu sai na iya girki, musamman ma a wannan lokacin na watan Ramadana. Na san ya Nazim yana buƙatan abinci kala-kala, gashi baya son abinci idan ya ci shi ya ƙara maimaita cinsa. Aƙalla sai an ɗauki kamar sati guda yana cin abinci daban-daban. Mun shaƙu sosai har ba ma ɓoye wa juna sirrinmu. Idan ina da damuwa ina faɗa masa, ya kuma bani shawarwarin da suka kamata. Hatta ƙawayena na makaranta sun san waye ya Nazim, iyaka su ta mun tsiya suna cewa direba ya zama saurayi, sauran kuma nan gaba kaɗan ya zama miji idan aka juri zuwa rafi. Sai in ce musu ya Nazim ya canza mun waya, ya Nazim ya sai mun laptop, ya sai mun tedi, aikin kenan kullum. Su Mufi da sita tun tsira min dariya, direba ya zama saurayi. Haka ma ita ma momina in zauna in ta bata labari ko kunya bana ji, duk maganganun da muka yi da shi wani lokacin sai in kwashe in gaya mata. Illa iyaka ta tuntsire da dariya ta ce, "Ni kam na san zancen ai, na riga na faɗa miki gaskiya, ai dama na gaya miki Nazim son ki yake yi." Sai dai in yi shiru a raina in ce ya Nazim ba so na yake yi ba, mun dai shaƙu ne kawai, kuma son da yake min bai wuce irin na su Hassana da Husaina ba, ba wai yana min soyayya ba ne na aure. Tun da nake da shi bai taɓa faɗa min wata kalma ta soyayya ba, tsabar shaƙuwa da juna ne kawai ya sa mu haka. Maryam ta yi dariya ta ce, "Ahab, muna nan tafe, Allah ya kai mu lokaci, abin da ake ɓoye mana zai fito fili." Suka kwashe da dariya, na shiru a raina ina tunanin ni dai na san ina jin ya Nazim a cikin zuciyata, kuma idan bai zo wurina ba ina jin a takura nake, nakan ji bana jin daɗin komai a duniya. To ko dai hakan ita ce soyayyar? Bugu da ƙari, idan ya kwalliya sai in ji yana burge ni, kwalliyarsa tana yi min kyau sosai. Ranar wata Juma'a ina kwance a falo ina kallo, Amma a zahirin gaskiya ba kallon nake yi ba, hankalina ya tafi ga tunanin ya Nazim. Wayata ta ɗauki ƙara, alaman ana kirana. Na yi murmushi daga jin sautin kiran, na san wanda yake kirana. Na yi ƙasa da muryata, babu wanda yake jin abin da nake faɗi sai wanda ya kira ni. Na ce, "Barka da saukowa Juma'a ta babbar rana." Ya Nazim ya ce, "Yauwa my sweet kanwa." Na yi dariya na ce, "Godiya nake yi." Shi ma ya ƙara da cewa, "Ni ma godiya nake yi." Muka sha hiranmu sosai. Sannan ya ce, "Ummin Daɗi, ki haɗa min abinci, ina nan zuwa na ci." Na yi murmushi mai sauti na ce, "An gama, babban yaya." Sa'an nan muka ajiye waya.
Can ya yi shiru. Na ce, "Ya Nazim, ya na ji kayi shiru?" Ya ce, "Ba komai, amma ki haɗa min abinci, ina nan zuwa." Na yi murmushi mai sauti na ce, "An gama, babban yaya." Sannan muka ijiye waya. Na miƙe cike da ɗoki na shiga kicin, kuma yau ni da kaina nake son in shirya masa abincin da zai ci. Ina ƙoƙarin shiga ɗakin Momi, wayata ta ɗauki ƙara. Na ɗan dakata kaɗan, na ɗauko wayar na kalle ta, amma ban san wanda yake kirana ba. Na ja tsaki, ban kula ba. Can aka ƙara doka min wata kiran, ban san lambar ba, don haka ban damu da na ɗauka ba. Can dai na ji an ƙara kira, sai na ji kiran ya yi yawa, na ja tsaki domin an dame ni da kira. A fusace na ɗauki wayar ina sallama, na shiga tambayar shi waye don Allah, ya bayyana min kansa da kuma dalilin kiran nawa. Raina ya ɓaci sosai, haushi, takaici duk suka kama ni a lokaci ɗaya. A ina ya samu lambata? Wai na je shopping ne ya ganni yana sona, kuma abinka da abin da rai yake so, idan ka gani duk yadda zaka bi ka same shi sai ka bi. Kuma shi hanyar da ya bi kenan ya samo namba na, kuma shi da aure yake sona, in taimake shi in taimaki rayuwar shi. Ya ƙara da cewa kuma duk inda nake son in zauna can zai kai ni. Don Allah in taimake shi, ya riga ya kamu da sona, kuma so na haƙiƙa ba na wasa ba. Saboda tsabar takaici ban san sa'a da na kashe wayata ba. Ina mita na tura ƙofar ɗakin Momi na shiga. Momi tana amsa waya, sai da ta gama amsa wayarta sa'an nan ta juyo ta kalle ni ta ce, "Ya aka yi, Ummi?" Na yi murmushi na ce, "Momi, ina wannan littafin na koyon girke-girke?" Momi ta juyo da sauri tana kallo na ta ce, "Me zaki da shi, Ummin Daɗi?" Ina ci gaba da tafa hannuna ina mata dariya. Ta ƙara da cewa, "Ikon Allah, ina tambayan ki me zaki da shi?" Ta ce, "Momi, girki zan yi." Ta ce, "Cabɗi, wai yau su Ummi ne da shiga kicin za a yi girki. Lallai ana ji da wannan yayan." Ta ɗauko min takardan ta miƙo min, na karɓa na fita ina mata dariya. Na shiga kicin. Dije mai aiki na ta kalle ni, ta ja gefe ta tsaya, ta kasa haƙuri. Can dai ta ce, "Anti, me kike so a miƙo miki?" Na ce mata, "A'a Dije, ki aikin ki, yau girki zan yi." Ta tsaya tana mamaki na. Ni kam na fita batunta da kama aiki na bilhaƙi da gaskiya. Wai Allah, ashe haka mata suke shan wuya, sai gumi kawai nake yi. Duk na bi na wahala, ko dan ban saba ba ne. Momi kam sai yi min dariya take yi. Misalin ƙarfe 4 na gama komai, na yi wanka na shirya, ban daɗe da zama ba sai gashi ya iso. Ina ɗauki na ɗauki abincin na tura ƙofa haɗi da sallama na shiga. Yana waya, sai da ya gama wayarsa sa'an nan ya juyo ya kalle ni, ya yi min murmushi. Ni ma na watsa masa nawa murmushin, muka ci gaba da kallon kallo. Ganin kallon ya yi yawa na hura masa ido, muka yi dariya tare. Na ce, "Sannu da zuwa, ya Nazim." Ya ce, "Yauwa, my sweet sister." Na zuba masa abinci na miƙa masa. Ya yi min wani irin kallo ya yamutsa fuskarsa. Ya ce, "Anya kuwa Ummi zan iya cin wannan abincin? Gaskiya ba zai samu shiga ba." Na yi saurin kallonsa, a raina na ce, wallahi sai ka ci shi. In gama wahalan girkin da kaina amma ka ce min ba za ka ci ba, tabɗijan ba zai yiwu ba. Na ɓata fuska kamar zan yi kuka. Na ce, "Haba yana, saboda me zaka sa ni in sha wahalan yin girki, ka san kuma ba ci za ka yi ba?" Ya ce, "Ke dai Ummi ki bari kawai, ina cikin wani mawuyacin hali." Gabana ya faɗi ras, na saurin ɗaga kaina na ce, "Lafiya yaya, me ke damunka?" Ya watso min wani irin kallo ya ce da ni, "Ke ce damuwata." Na yi ƙasa da kaina. Sa'an nan na ce, "A tunanina yaya, babu abin da na yi maka wanda zai ɓata maka rai. In kuma akwai, dan Allah ka gaya min, bai kamata ka riƙe ni a zuciya ba. Wataƙila na yi maka ne ba da sani na ba, amma don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Hawayen da suke makale a idanuwana suka sauko a kan fuskata. Ya zaro hankacif daga cikin aljihunsa ya shiga goge min hawayen da yake zuba daga fuskana. Ya ce, "Ummi, baki min komai ba.
Kawai son ki ne zai kashe ni a cikin zuciyata. Wallahi Ummi, son ki nake yi kuma ina miki so bil haƙƙi da gaskiya. Sanda ni kaina ban san adadin shi ba. Tsabar son ki da ƙaunar ki sun riga sun lulluɓe ni. Don Allah Ummi, ki daure ki ce min kina so na, ko na samu natsuwa a cikin zuciyata. Kunya, farin ciki suka kama ni. Ya Nazim ya ce da ni yana so na. Wayyo Allah, Allah na gode maka, amma na kasa haɗa ido da shi tsabar kunyansa da nake ji. Ya ci gaba da amayo min abin da yake ɓoye a cikin zuciyarsa. Ya rufe idonsa sai zuba kawai yake yi. Na shiru ina sauraron sa. Wai Allah, yau ya Nazim ya gaya min kalmar so. Na yi saɗaf-saɗaf, na ruga da gudu na faɗa kan gadona ina gode wa Allah. Ya Allah, na gode maka da ka mallaka min ya Nazim a matsayin saurayi. Shi kam ya rufe idonsa ƙanƙam, kawai tsananin shauƙi da ƙaunata yake ji a cikin zuciyarsa. Ya miƙa hannunsa yana laliban inda nake, sai ji ya yi wayan bana nan. Ya ƙara lalubawa bai ji ni ba. Ya buɗe idanuwansa, ashe ta gudu. Bai san sa'a da dariya ya kubuce masa ba, yana ta zuba shi kaɗai. Ya yi dariya ya ce, yarinya za ki shigo hannuna, ke ma sai kin gaya min kalmar so da bakinki. Ya yi ƙafa ya ƙara rufe idonsa, ya ɗauki wayarsa ya tafi cikin farin ciki da annashuwa. Cike yake da nishaɗi, yau ya fallasa mata abin da yake cikin zuciyarsa. Shakuwa mai tsananin gaske ta shiga tsakanin shi da Ummi. Mun yarda da juna sosai kuma mun aminta da juna, har muke tunanin babu abin da zai raba mu sai mutuwa. Kuma mun sami kyakkyawar fahimta. Na fito ɗaure da tawul ina goge ruwan da ke kaina. Sa'an nan da na kammala na tsantsara kwalliya mai ban sha'awa domin yau take sallah. Na saka wani leshi purple mai tsadar gaske mai kuma kyau. Ɗinkin ya yi min kyau sosai kuma ya fito da ainihin kyawun jikina. Na yafa gyalena ina kallon agogo. Wayata ta ɗau ƙara, na duba, ya Nazim ne ke kirana. Na feshe jikina da turare. Cikin sauri na saka takalmana, na ɗauki jakata. Yana zaune a ɗakin ya Hashim. Na yi masa sallama, muka ƙurawa juna ido. Na tsaya a bakin ƙofa ina ƙare masa kallo. Yana sanye da wata dakakkiyar shadda mai ruwan goro. Shaddar ta ɗauke shi sosai. Ya yi matuƙar yin kyau. Yana zaune akan doguwar kujera. Ya yi kwalliyar sallansa yana daddanna waya. Ni kam na yi mamaki sosai domin idan ya Nazim ya yi kwalliya kai ka ce wani balarabe ne don tsabar farin fatarsa. Domin Allah ya yi masa baiwar kyau kamar ya sha hatimin Annabi Yusuf. Sai kamshin turare kawai yake bazawa. Ya kafa hulansa mai kyan gaske sai wani kamshi kawai yake yi. Na zauna a gefensa muka ƙurawa juna ido muna kallon juna. Na ɓata fuska na ce, ya Nazim, kallon nan ya yi yawa. Kaɗan gaya min abin da kake kallo. Ya gyara zaman shi yana girgiza kansa ya ce, ki bari kawai, ke ɗin ne abin kallo ce, kin haɗu sosai ko ta ko ina, ga ki kyakkyawa, bana gajiya da kallon ki. Ta girgiza kanta ta ce, yaya na, idan mutum ya cika kallon abu tun yana masa kyau, daga ƙarshe abin sai ya fara yi masa muni. Lallai kam babu shakka dama can abun mummuna ne, amma ke babu wanda zai kalle ki ya ga munin ki. Ta ce, a'a yayana, ko dai kai ne kawai da kake so na yasa baka ganin muni na. Ya ce, a'a, na faɗa miki babu wanda zai ganki duk kallon da ya miki ya ce kina da muni. Ya Nazim, ka yi kyau sosai, ka bari kawai, ba komai nake tunani ba illa kishin fita da kai da nake yi, kada 'yan mata su ganka su ƙwace min kai. Ya ƙura min ido ya ce, haba Ummi na, kazalika ni kaina abin da nake tunani kenan akan ki, kyan naki yayi yawa sosai har na fara tunanin ko dai in ce ki koma gida ne ki ɗauko zumbulelen hijabin nan na yin sallan ki, sa'an nan mu biya kasuwa in saya miki niƙabi. Ta yi dariya ta ce, ya Nazim kenan. Ya ƙara matsowa kusa da ni sosai ya ƙura min ido ya ce, Ummi, zuciyata da ruhina sun gani kuma sun ƙyasa, kuma na mallaka musu abin da suka ƙyasa, kuma ina fatan ki kasance a matsayin matata. Kai da kuwa babu wanda ya kai ni sa'a. Ya Allah ka mallaka min Ummi duniya da lahira. Allah ka sa matata ce na aljanna. Ummi, ke kyakkyawa ce, ga kwarjini, ina fatan za ki zama uwar 'ya'yana, in same ki a matsayin mata, wallahi na yi babban sa'a. Ina son ki sosai, son da nake miki Ummi wallahi ba zai iya misaltuwa ba a rayuwata. Yadda yake furta kalamansa shi yasa ya bani dariya. Na yi fari da idanuwana na miƙe, shi ma ya miƙe yana yi min wani irin kallo. Na limshe idanuwana sa'an nan na ƙara buɗe su na ɗora a kan nasa da wani yaudararren kallo da nake yi masa. Haba ya Nazim, ya kake wannan tunanin ne? Har kana tunanin zan iya rabuwa da kai? Ashe dama hanta da jini za su iya rabuwa kenan.
Ya Nazim, ni da kai mun zama jini da hanta, ba za mu taɓa rabuwa ba in Allah ya yarda. Ba zan yi fatan wani abu ya raba ni da kai ba face mutuwa. Yayi dariya ya ce, my one and only, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa ya kuma sa ke matata ce. Muka amsa da amin. Sannan ya ce, ya kamata ki zo mu tashi mu tafi, kada yamma ta mana. Na ce masa to kenan, bari in je in yi wa momi sallama. Na je na yi ma momi sallama. Muka fito muka kama hanyar zuwa gidan kakannina. Muka fara isa gidan Haja. Ta ji daɗin zuwan mu sosai, ta yi mana sannu da zuwa. Ta rasa inda za ta samu, tana ta ina za a saka. Kuma a bisa dukkanin alamu ta ji daɗin zaɓi na, domin yadda take nan nan da shi, ta amshe shi hannu bibbiyu, sai tsokanarsa kawai take yi, shi kuma yana ta biye mata. Suka yi ta yin rahansu. Dama yaya Nazim akwai shi da son raha. Suna ta raharsu, ni ko ina gefe ina kallon su har baba malam ya dawo. Na tashi da sauri ina faɗin oyoyo oyoyo. Ya washe bakinsa yana dariya, ya ce a a a, amarya ce yau a gidan? To sannu da zuwa. Tun da yau amarya ta zo, wancan tsohuwar sai ta koma gefe ta zama mai gadin gida, domin da sabon jini ake yi, babu abin da za a yi da tsohon jini. Hajiya ta yi dariya ta ce oho dai, daɗin abin ba ta son ka, gashi can ta saka wanda take so a ɗaki, gashi kaman balarabe, ba kai ba da kai baki. Ta nuna ba ta son ka, ba ta yi da kai. Baba ya shiga falonsa yana cewa lallai yau za a yi ta. Hajiya, maza ki ɗauko min gariyo, yau akwai fasa kai a cikin gidan nan. Sai na fasa kan wanda ya zo ya yi min kwacen mata. Ai kuwa aka kwashe da dariya. Hajiya ta ce a'a, ni kan babu ruwana, ba gariyan da zan ɗauko. In ɗauko gariyo a fasa mishi kai, ni kuma ta ji daɗin yi min kwacen da gaske? A'a, ba zan ɗauko ba. Kai dai ka ƙyale ta da balaraban mijinta, ni ko ta ƙyale ni da ɗan tsohon mijina. Ya ce a'a, yau fa fa abin da zan yi da ke. Yau ni da wannan balaraban Allah kawai zai raba mu, domin ba zan yarda da raina da lafiya ya sace min amarya ba. Baba malam ya zauna, sannan suka gaisa da ya Nazim. Muka yi hiranmu sosai cike da jin daɗi da annashuwa. Ya yi mana fatan alkhairi sosai akan rayuwa da shi kanshi auren. Muka sha hira sosai can jim muka shirya za mu tafi. Ya Nazim ya cika tsofaffin nan da alkhairi. Aiko sun ji daɗi sosai, suna ta sa masa albarka. Na fuskanci ya Nazim ya samu karɓuwa a dukkanin family na, domin ko ina muka je ana nan nan da shi. Shi kuma babu ruwansa, sai ya saki jikinsa ya ta hira da su. Gwanin ban sha'awa, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake son ya Nazim. Babu ruwansa da girman kai, kowa nasa ne, in dai kai mutum ne to babu ruwansa da matsayinka, kai talaka ne ko mai kuɗi, wannan bai shafe shi ba. Matukar kai mutum ne baya duba matsayinka. Hatta ma'aikatan gidan shi suna jin daɗin kasancewa da shi. Sai ya fito ya zauna, su zo su zagaye shi, su sha hiransu da shi, babu ruwansa. Wannan halin nashi yana burge ni na rashin ɗaukan kansa da girma. Sai ƙarfe 4 muka gama zagaye dangi na kaf, sannan muka kama hanya sai gidan su ya Nazim. Muna isa aka buɗe mana gate muka shiga. Hassana da Husaina suka yi kaina da gudu suka rungume ni, muna ta dariya. Hassana ta kalle ni ta ce Anti Khalisat. Na rufe fuskata ina dariya, su ma dariyar suke yi min. Na shiga ciki, Umma ta fito daga cikin tana yi mana oyoyo, ta rungume ni. Duk sai na ji kunyansu ya kama ni sosai, kamar ba 'yar gida ba. Duniya labari, kamar ba gidan muke zuwa mai sangartar mu son ranmu ba. Amma yau gashi kuma kunyan mutanen gidan nake ji. Umma ta lura da hakan yasa ta kwashewa da dariya, ta ce yau kuma ummi kunya ta ake ji? Anya ummin ce kuwa? Ni kam ki saki jikinki, bana sarakuta da ke, ya nake yi da ke. Na rufe idanuwana, amma duk da hakan na kasa sakin jikina. Gashi gidan cike da baƙi maza da mata, a cikinsu akwai wata mace tun da muka shigo gidan take ta harare-harare tana min kallon banza. Ya Nazim yana dawowa daga masallaci ya kalle ni ya ce to ki tashi ki gabatar da sallan ki mu tafi ko? Wancan macen tun da ta ga ya shigo ta fara yi masa wani irin girgije-girgije tana kwarkwasa, shi kam ko kallon inda take bai yi ba. Muka shiga ɗakin su Hassana, muka yi sallah, muka ci abinci. Muna cikin cin abinci na tambayi Hassana wancan yarinyan wace ce? Ta ce da ni Kausar ce, ‘yar ƙanin abban mu ce, wai ita ya Nazim take so. A raina na ji babu daɗi. San ya Nazim kuma nan da nan na ji kishi ya rufe min ido. Na ji na tsane ta, ba na son ganin ta, haushinta kawai nake ji. Ya Nazim kam ya fi ƙarfinta, na faɗa a cikin raina, sai dai ta samu wani. Duk na ƙosa mu bar gidan, hankalina ya tashi sosai. Da Hassana ta fuskanci haka sai ta ce da ni Anti Khalisat, Kar ki tada hankalinki ki shiga damuwa. Shi kansa ya Nazim ɗin ko kula ta baya yi, ita take haukanta ita kaɗai. A lokacin ne na yi ƙoƙarin sakin fuskata domin na ɗan ji dama-dama a cikin zuciyata da aka ce min baya kula ta. Muka ci gaba da cin abincinmu. Sa'an nan ya Nazim ya shigo ya ce, to tashi mu tafi Ummi. Muka fito muka yi wa Umma sallama. Umma ta cika ni da kayan lashe-lashe kala daban-daban in kai wa su Yasmin. A mota muna tafiya ya Nazim ya juyo ya kalle ni, ya mai da hankalinsa a gun tuƙi. Ya ce da ni, Ummi, kin san gobe in Allah ya kai mu za a kawo kayan sa ranar mu ni da ke? Ya leƙa fuskana, dariya kawai nake yi. Na rufe fuskata da gelena, dariya ya ƙara kama ni. Sa'an nan ya ce, kai bebi na, kin cika kunya da yawa. Ni kam na faɗa miki ina son kunya, amma ba ni son ta yawa sosai. Idan ta yawa ba za ta bar mu mu ci amarci yadda ya kamata ba. Abin da ya faɗa ya ƙara bani kunya, na ƙara rufe fuskana. Ya ƙara da cewa, haba ummina, ta ya za a yi in same ki in yi wasa da ke ki kubuce min? Ya zama dole in zama bawa a gare ki domin in samu in mallake ki, in mallaka wa zuciyana abin da take muradi. Ya Nazim, don Allah ka bar tunanin za mu iya rabuwa. Ina son ka, ban ga abin da zai sa ni rabuwa da kai ba sai dai idan mutuwa. Amma ƙila kai kana tunanin haka ne, shi yasa kake faɗin wannan kalmar. Ya sauri ya kalle ni ya ce, ni kuma in yi tunanin rabuwa da ke? Ai ko mafarkin haka bana yi. Bana fatan Allah ya nuna min wannan rana. Kamar zan yi kuka, na yi narai-narai da idona, na ce wataƙila in ka samu wacce tafi ne ka canza tashata. Ya ce, haba dai ummina, wallahi bana fatan hakan, in Allah ya yarda ba zan ga wannan ranan ba. Amma ya Nazim, don Allah kada ka ce za ka yi min kishiya, bana ƙaunarta, bana tunanin zan iya haɗa ka da wata ƴa mace. Na yi maganar cikin sanyin jiki. Ya shiru yana kallo na, a ransa yana tunanin ashe shi yake raina ni, amma na san kaina tun da gashi bana son kishiya. Shi kam a yanzu baya da tunanin ijiye mata biyu. In dai ya samu matar shi ta kasance da irin abubuwan da yake so, amma ba zai yi mata alkawarin ba zai sake aure ba, saboda bai san yadda rayuwa za ta kasance ba, bai kuma san irin tsarin da Allah ya yi masa a rayuwa ba. Sai ya ɗaura fuskansa daidai lokacin da muka kawo gida. Bai shiga ba, ya yi fakin a bakin ƙofa, ya juyo yana kallo na. Ya ce da ni, Khalisat, me yasa baki son kishiya? Hawayen da ke makale a fuskana suka zubo. Na ce, ya Nazim, so da ƙaunar da nake yi maka ne yasa bani son in ga wata mata ta raɓe ka da sunan mata. Wayyo Allah, ranan ban san yadda zan kasance ba. Kada Allah ya nuna min wannan rana. Ta ƙara da cewa, yayana, wallahi ina da kishin abin da nake so. Ya kalle ni ya shiru, bai ce da ni komai ba. Can an jima ya yi ijiyan zuciya, sa'an nan ya ce, amma Khalisat, ya kamata ki rage wannan kishin naki, don ba mu muke tsarawa kawunan mu rayuwa ba, sai yadda Allah ya yi da mu. Amma ni a tsarin rayuwana bana tunanin auren mace fiye da ɗaya, sai dai ba zan iya yi miki alkawari ba. Na share hawaye na, na buɗe mota na fito. Na ce shikenan yayana, na gode, sai an jima. Shi ma ya fito ya tsaya yana kallo na. Na ce da shi, yayana, ba za ka shigo ba? Ya dubi agogon da ke hannunsa ya ce, ki bari kawai, ina sauri ne, akwai inda za ni. Idan kin shiga ki gaida su Zainab, sai mun haɗu a gurin dinan Usman. Na ce to Allah ya kai mu. Sa'an nan na shiga gida, sai da ya ga shigata sannan shi ma ya tada motarsa ya wuce. Soyayya da shakuwa sun kafo a zuciyana da zuciyarsa, mun yarda da juna kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ranar aurenmu. Mun ɗauki buri mai tsananin gaske yadda za mu gudanar da zaman aurenmu cikin so da ƙauna. Iyayen ya Nazim sun kawo komai na kayan sa rana gidanmu. An sa mana ranar bikinmu nan da wata 5 masu zuwa idan Allah ya kai mu za a yi biki. Za a yi bikin ne tare da na ya Hashim shi da Anti Batula. Yanzu lokaci kawai ake jira ranar da aka sa ranar, har kukan murna sai da na yi. Domin Allah ya jarabce ni da son yayana kuma ina kishinsa, bana ƙaunar in ga wata ƴa mace kusa da shi. Yau ta kasance ranar dina na bikin Hanifa da Usman. Ni da Hanifa muka je, Anti Fauziya 'yar lalle ta zane mana jikinmu da lalle. Mun yi kyau sosai kamar dukanmu ne amaran. Sa'an nan muka fara hidimar bikin. Ya Nazim hana ni yayi in yi amfani da mota na, wai a cewarsa samari za su iya damuna. Duk inda za mu je ya ije mana direba. Direban yake ta jigila da mu. Mun kintsa tsaf lokacin dina yayi. Wurin dinan baka jin komai sai sautin kiɗa da yake tashi a hankali. Babu hayaniya ake gudanar da abin cike da tsari da kwanciyar hankali. Abokan ango siya Nazim ya tashi ya ba da tarihin ango. Sa'an nan ni kawar amarya na tashi cike da yauƙi nake tafiya na isa gurin.
Yadda nake sarrafa harshe na shi ya fi burge mutanen da suke gurin. Guri ya ɗau tafi sosai, masu hoto na yi, masu bidiyo suna yi. Na ba da cikakkiyar tarihin amarya. Nan da nan aka ci gaba da abin da ya tara mu a gurin, aka fara ciye-ciye. Hankalina in yi ƙololuwa duk ya tashi ganin wata mace zaune kusa da yayana tana ta yi masa kwarkwasa. Ganin yadda hankalina ya tashi ya tashi tsam a gurin, ni kuma duk na ƙosa a tashi dinar, domin gani na yi 'yan mata sun maida min da yayana kamar wani nama. Wannan ta kawo mai farmaki ta nan, wannan ta zo tana kwarkwasa, wancan kuma ta zo tana wani fari da idanuwanta. Lallai kam sai yau na tuna da wata maganar da Rashida Haruna ta faɗa min, ta ce auren namiji mai kyau da daɗi babu daɗi, domin da kin aure shi baki da sauran kwanciyar hankali, kullum ke kenan yakar 'yan mata a kan shi. Da ina kwankwanto, amma yau na gasgata maganar ta. Mun yi ɗaukan hoto har mun gaji, mun ɗauka da ya Nazim, mun ɗauka na musamman wanda mai hoto zai wanke mana. Mun yi kyau sosai kamar mu ne amaran. Biki ya watse, an kai amarya ɗakinta. A ranar da daddare angwaye suka zo sayan baki, an yi hira da raha, sa'an nan muka kamo hanyar mu na zuwa gida.
To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa sai kun biyo mu a ci gaban shirin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna, mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan mana shirin a faifai Mas'ud Lawal Bi Karatu, Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.